Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Asabar, 28 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1442, wanda ya dace da 14 ga watan Nuwamba. Salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2020. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da karatu a cikin littafin Sunanu Ibn Majah a kowane sati daidai wannan lokacin. Yau shine karatu na takwas. Sa'an nan muna cikin muƙaddama, mun tuƙe karatunmu ne a ƙarshen hadisi na 26, wanda za mu tashi hadisi na 27, wanda yana cikin babin nan da Malam ya tunƙa domin karantar da mu girma na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda irin girman da ke gare su, to dole mutum ya yi taka tsantsan, ya yi iya ƙoƙari na ya ga cewa ya kare kai ne daga yawaita hadisai don gudun kada ya kuskure ma Annabi ƙarya. Malam ci gaba da cewa Abi Shaiba, sana Gundar, an Shu'uba, hawwala sanad, wa haddasana Muhammad ibn Bashar, sana Abdurrahman bin Mahdi, sana Shu'uba, an Amr ibn Murra, an Abdurrahman bin Abi Layla, qala qulna li Zaid ibn Arqam حدثنا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كبرنا ونسينا والحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم شديد. Malam ce babban malaminmu Alhafiz Abubakar ibn Abi Shaiba ya ba mu hadisi wanda mun gabatar da bayani a kai shi. Shi kuma ya ce sana Gundar, ya ce Muhammadu ibn Ja'far wanda ake malakabi da Gundar ya ba mu hadisi, shi ma mun gabatar da bayani a kan shi. An Shu'ba, shi kuma ya ce Shu'ba ya ba mu hadisi, shi ma mun gabatar da bayani a kan shi. Hawwala sanad, yanzu an canza isnadi kenan, an dawo wani sabon isnadi. Ya ce wa haddasana Muhammadu ibn Bashar, ya ce Muhammadu ibn Bashar ya ba mu hadisi wanda ake malakabi da Bundar. An gane? Sana Abdurrahman bin Mahadi, shi kuma ya ce Abdurrahman bin Mahadi ya ba mu hadisi, wanda Abdurrahman bin Mahadi ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman hadisi. Cikakken sunan shi shine Abdurrahman bin Mahadi bin Hassan Al'ambari Al'azdi Albasari, wanda ake ma alkunya da Abu Sa'id. Babban hafizi ne daga cikin hufazan hadisi. Malamai sun ce hafizun imamun kuma alimun. An fahimci wannan, babban malami ne matuƙa a cikin duniyar hadisi.
Ibn al-Madini yake faɗi, ya ce a'lamun nasi bil hadisi Ibnu Mahadi. Ya ce shi a iya nashi ilimi wanda fi kowa sanin hadisi shine Ibn Mahdi, abin nan Ibn abin ga Abdurrahman bin Mahdi, ya ce ya fi kowa sanin hadisi. Abu Hatim ya ce imamun siƙatun, ya ce asbatu min abin ga Qattan, shugaba ne kuma siƙa ne, ya ma fi zama siƙa bisa ga Yahya ibn Sa'id al-Qattan, wanda Yahya ibn Sa'id al-Qattan wani general na a cikin malaman hadisi. Haka dai malamai suka wasaƙa shi, har aka samu wani malami wanda ya ce ai shi ya sa abin da ake kira Abdurrahman bin Mahdi. Wannan malami ana kira ne Alkawariri. Ya ce ya zo tare da abokanin shi wajen Ibn Mahdi sun kai karatu hadisi. Ya ce musu shifta da kai yake ba da hadisi. Ya ce sun kaɗan zauna, sun kaɗan yi ƙwalama, sun kaɗan ci ƙwalama hadisi gure shi. Ba wasu hadisai da yawa ya karanta musu ga kai ba, zama yana faɗa musu suna rubucewa, sai da suka rubuce hadisi 20,000. Don haka babban malami ne. Don shi ne Alhafiz yake faɗi a cikin littafin shi na Takaribu Tahzib, ya ce siqatun thabtun hafizun arifun bir rijali wal hadis. Babban malami ne, hadisan shi sun kai gaya wajen inganci. Shi kuma ya ce sana Shu'uba, Shu'uba ya ba mu hadisi. Kaga wancan isnadin da wanga isnadin duk sun dawo zuwa ga Shu'uba ko? An Amr ibn Murra, shi kuma Shu'uba ya karbo daga Amr dan Murra Alhamdani. Shi kuma an Abdurrahman ibn Abi Laila, ya karbo daga Abdurrahman bin Abi Laila Abu Isa al-Ansari, wanda babban malamin hadisi ne shi ma Abdurrahman bin Abi Laila, wanda Alhafiz yana cewa siƙatun. Malamai da dama sun ka wasa kashi, Alhafiz ya gama duk calculation ya ce lalle siƙa ne babu ko shakka. Ala ya ce ƙulna li Zaid ibn Arqam, Abdurrahman ɗan Abi Laila wanda tabi'i ne, ya ce mun ce masahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake kira Zaidu ɗan Arqam al-Ansari al-Khazraji, wanda sahabi ne mashahuri. An fahimci wannan? Ya halarci yaƙe-yaƙe tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin yaƙe-yaƙe akwai Gazwatul Khandaq. To wannan sahabin Zaidu ɗan Arqam yana tare da tabi'ai, daga cikinsu akwai Abdurrahman ɗan Abi Laila. Ya ce sai muka ce ma wannan sahabin Zaidu ɗan Arqam, haddisna an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ka ba mu hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunda kai zama tare da Annabi, to karantar da mu wasu hadisai game da Annabi, wasu labarai da Annabi ya baku. Kala sai Zaidu ɗan Arqam ya ce kabirna wa nasina, ya ce ai mun tsufa, mun girma, mun tsufa, wa nasina, mun manta. Tafiya ta yi tafiya, an yi shekaru aru aru bayan wucewar Annabi, don haka da yawan abubuwa mun manta. To shi ko sahabi in yan manta bai cewa bari in ɗan dai ƙoƙarta. An fahimci wannan? Domin siƙoƙi ne, adilai ne. Dama abin da ke kawo mana matsala ya zan kamanta ka ce a'a bari in ɗan ƙoƙarta. Kana haka yau da gobe sai malamai su riƙa ganin kurakurai cikin hadisanka. Daga nan sai a sanya ka cikin waɗanda ake kira masu sayi ulhibzi. Kaga gehen haddaka ya faɗi, hadisanka sun zama da'ifai kenan. To sahabi idan ya tsaya ya tuna haka ya ga bai tuna hadisi ba zai bar shi, ba zai faɗi ba. An gane? Abin da ma ya ɗan shige musu duhu sun yi shiru sun ƙi faɗi, ina ga abin da ba su sani ba, ina ga labarin a ce sun ƙirƙiro ma Annabi ƙarya. Kaga wannan haihatan babu sahabi Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam da ya taɓa yi ba annabi ƙarya ko su ɗaya. Don haka ya ce kabirna wa nasina, mun tsufa mun manta. Ya ce wal hadisu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama shadidun, shi ku hadisi daga annabi sallallahu alaihi wasallam shadidun, abu ne mai tsanani, ba abin wasa ba ne, sai mutum ya haƙaƙi ya tabbatar da abin da yake faɗi. Wannan yasa wannan sahabin bai ba su hadisin da suka buƙaci ya ba su ba. An fahimci wannan? Mala ci gaba da cewa haddasana Muhammadu ibn Abdullahi bin Numair sana Abu Nadri an Shu'uba an Abdullahi ibn Abi Safar qala sami'tu Sha'abi yaqulu jalastu ibn Umara sanatan fama sami'tuhu yuhaddisu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shay'an. Daga Muhammad ɗan Abdullahi ɗan Numair, shi kuma Muhammad ɗan Abdullahi ɗan Numair ya ce sana Abun Nadri, malaminmu da ake kira Abun Nadri ya karantar da mu, wanda Abun Nadri alkunya ce ko? Sunan shi shine Hashim bin Al-Qasim bin Muslim Al-Laisi, an gane, wanda ya fi shahara da alkunya ta Abun Nadri. Shi ma babban malamin hadisi ne, malamai da dama sun wasaƙa shi. Alhakim Abu Abdullahi ne Saburi ma yana cewa hafizi ne, yana cikin hufazan hadisi. Ibnu Abdulbar Annamari Maliku Andalus ya ce ittafaqu ala annahu saduqun. Imamun Nasa'i ya ce la ba'asa bihi. Alhafiz da ya zo a cikin Taqribut Tahzib ya ce siqatun sabtun. Don haka labari ya ƙare, shi ma siƙa ne. Shi kuma an Shu'ubata, ya karɓo daga Shu'uba, shi kuma an Abdullahi ibn Abi Safar, Shu'uba ya karɓo daga Abdullahi ɗan Abi Safar. Wannan Abdullahi ɗan Abi Safar babban malami ne a ƙasar Kufa, malamai sun tabbatar da siƙa ne. Na daga cikinsu akwai manya-manyan malaman Kufa, su ne Yahya ibn Ma'in da Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, wato Imamu Ahmad bin Hanbal, dukkaninsu sun tabbatar da cewa siƙa ne. Don haka Alhafiz a cikin Takaribu Tahzib yake cewa siƙatun. Ƙala shi kuma yace sami'tu Sha'abi, naji Amiru Sha'abi ya kulu yana cewa jalastu ibna Umara, yace na zauna da Abdullahi dan Umar sanatan, tsawon shekara ɗaya. An gane? A ruwayar Bukhari ma ya ce ƙa'attu ibna Umara, ya ce na zauna da ibna Umara, Abdullahi dan Umar, ƙariban min sanataini, kusa ga shekara 2. Kun ga an ma fi shekara guda ko? An kusanci shekara 2. To amma tunda ba a yi shekara 2 ba, ana iya kiran shi shekara ɗaya. Kamar yaro mai shekara 1 da wata 8, sai ka ce shekara shi ɗaya ko? Ya ce fa ma sami'tuhu yuhaddisu, ban taɓa jin shi ba yana ba da hadisi an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yuhaddisu yana ba da labarin shay'an wani abu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka mu duba mu gani. Sahabban nan sun zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam irin su Abdullahi da Umar zama mai tsayi, amma ko mutum ya zauna tsawon shekara guda tare da su bai ji sun kawo hadisi ko ɗaya ba. Kaga ya nuna suna taka tsantsan matuƙa game da kawo hadisai ko? Da ba su taka tsantsan wajen kawo hadisai, da littattafan hadisai sun yawa.
Da maimakin ka ji ma waɗannan kutubu sitta, ƙila sai dai ka ji maimakin littattafai shidda, sai dai ka ji ana littattafai 40 ko 50. Ka ji an fara jero ma Bukhari, Muslim, wane wane, sai an lissafa 40 sannan a ce su a kutubu sitta. Sannan ga na wajen kutubu sitta. Saboda sahabban Annabi sun kai 100,000. Majority nasu ba su kawo hadisi ko ɗaya ba. Sama ga sahabi 90,000 ba su kawo hadisi ko ɗaya ba.
Allahu Akbar.
Wayanda sun ka kawo hadisan ma akwai waɗanda hadisi ɗaya ɗaya ke gare su. Don haka sun yi ƙoƙari sun karanta ƙwarai da gaske wajen kawo hadisai. Sannan sun fi mai da hankali a zamaninsu wajen tabbatar da Ƙur'ani. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Inna nahnu nazzalna zikira wa inna lahu lahafizun." A zikiru a nan ana fassara shi da Alƙur'ani ko? Ba Alƙur'ani ɗaya ba, har hadisi yana cikin azzikir. Wasaukar da hadisi, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Ashe shi ma hadisi wahayi ne aka yi ma Annabi. Don haka sun san da Ƙur'anin da hadisin duka Allah zai tsare su. Don haka matakin farko a fara tsare Alƙur'ani. Idan Alƙur'ani ya tabbatu, sa'an nan sai a dawo ma hadisi. Kuma a haka aka yi. Domin aikin tattara hadisi ya fi aikin tattara Ƙur'ani wuya. Idan suka ce za su ɗauki aikin tattara hadisi, sahabbai za su ƙare kwata-kwata ba su ko gama shi ba, balle a ɗauko aikin Ƙur'ani. Aikin tattara hadisi aiki ne da ake yi cikin shekara 300 zuwa 400. To in sun ce su yi shi sannan a dawo ma Ƙur'ani, ko da aka farga a dawo ma Ƙur'ani, Ƙur'anin ya salwanta ko? To shi ko aikin Ƙur'ani ana iya yin shi cikin shekara 60 ko 70. Don haka aka ɗauke shi cikin irin waɗannan shekarun 60 zuwa 70 aka yi shi aka kammala. Aka ɗauki ratar kamar shekara 20 sa'an nan aka fara tattara hadisi. An gane wannan? To da aka fara tattara hadisi an fi shekara 400 ana tattara hadisin. Don haka dole a hankali a hankali sai an fara wannan a yi wannan. Shi yasa ba su yawaita ruwayar hadisai, sukan karamta ruwayar hadisai saboda kada mutane su fi mai da hankali ga hadisi, alhalin ga Ƙur'ani wanda shi ya kamata a ce sun fara sani. An gane wannan? Malam ci gaba da cewa, haddathana al-Abbas ibn Abdul Azim al-Anbari, thana Abdul Razzaq, anba'ana Ma'mar, an ibn Tawus, an abihi qala sami'tu ibn Abbas, ya ce sami'tu ibn Abbas. Malam ya karbo daga Al-Abbas dan Abdul Azim al-Anbari. Wannan Al-Abbas bin Abdul Azim al-Anbari ana mishi alkunya da Abul Fadli, sannan ana nasabta shi da garin Basra, shine Albasari. Malami ne sika, wanda Imamun Nasa'i ya ce siƙatun ma'amunun. Sa'an nan Abu Hatim Arrazi ya ce saduqun. Haka ma malamai da dama sun yi maganganu a kan shi. Daga ƙarshe dai Ibn Hajarin a cikin Takaribu Tahzib ya ce siƙatun hafizun. Ko banda zama ne siƙa, hafizi ne. Da an ce hafizi a hadisi ana nuhin general a soja. Ya ce sana Abdulrazak, ya ce Abdulrazak ya ba mu hadisi. Shi ne Abdulrazak sahibul Musannaf, shi ma mu yi magana a kan shi. Shi ne Abdulrazak As-Sam'ani. Shi kuma anba'ana Ma'amar, shi kuma ce Ma'amar ɗan Rashid ya ba mu hadisi, shi ma mun gabatar da bayani a kan shi. An ibn Dawus, shi kuma daga ɗan ɗan Dawus. Ɗan ɗan Dawus ɗin nan sunan shi Abdullahi bin Dawus bin Kaisan al-Yamani. Ana mishi alkunya da Abu Muhammad, wanda malamai da dama sun wasaƙa shi, irin Abu Hatim, Imamun Nasa'i, Imamu Daraqutni, Imamul Ijli, dukkaninsu sun tabbatar da cewa siƙa ne. An fahimci wannan? Wasu malamai ma sun ɗaga yabo gare shi, har aka samu Ma'amar yana bayani da cewa kana min a'lamin nasi bil arabiyya, Ya ce ya kasance na daga cikin mafi sanin mutane ga lugar Larabci, wa ahsanahum khuluqa, kuma ya fi mutane ɗabi'u na gari. Ko zan ɗabi'a ta gari, halaye na gari suna daga cikin abubuwa masu tsada ga rayuwa ko? Wanda duk ya haɗa su ya haɗa alkhairi wanda yake mai yawa, alkhairi kuma na duniya da lahira. Babu abin da ke saurin sa mutane aljanna kamar kyawun hali, kyawawan ɗabi'a. Yasa Allah maɗaukin sarki ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, innaka la'ala khuliqin azim. Lalle kai kana akan ɗabi'u waɗanda suke masu kyawu, ɗabi'u masu girma. Don haka Alhafiz yake cewa siƙatun fadilun abidun, siƙa ne, fadilun kuma abidun. An gane wannan? Don haka babban malami ne Abdullahi bin Tawus bin Kaisan, Abu Muhammad al-Yamani. Shi kuma ana abihi, shi kuma ya karɓo daga baban shi. Baban shi shine Tawus bin Kaisan al-Yamani. An gane? Wanda ana mishi alkunya da Abu Abdurrahman. Ina fata an fahimci wannan. To sai dai Ɗawus ba suna ba ne. Menene sunan shi? Malamai suka ce sunan shi na ƙwarai shine Zakwan. Zakwan. Don haka maimakon Ɗawus bin Kaisan sai kasance Zakwan bin Kaisan, Abu Abdurrahman Alhimyari. An gane wannan? Wanda babban malami ne kuma tabi'i. Abdullahi bin Abbas ya yi zama da Ɗawus, domin Ɗawus tabi'i ne, ya yi karatu hannun sahabbai. Daga cikin waɗanda ya karatu hannunsu akwai Abdullahi ɗan Abbas. Abdullahi ɗan Abbas ya ce, ya jama'a, ya ce wallahi ku sani, inni la'azunnu ɗawusan min ahalil janna. Ya ce wallahi ni ina zaton ɗawusu ɗin nan da kuke gani na cikin 'yan aljanna. Ɗabi'u ne, ɗabi'u ne na gari. Dukkan wani abin koyi da ɗan adam yake nema, to akwai shi cikin ɗawus. An gane wannan? Don shi Amr ibn Dinar yake cewa ma ra'aitu mislahu, ni ban ma taɓa ganin irin shi ba. An gane wannan? Haka ma malamai irin su Abu Zur'a, irin su Yahya ibn Ma'in da sauransu suka wasaƙa shi. Idan ka duba cikin Taqribut Tahzib, Alhafiz yana cewa siqatun faqihun fadilun. Kaga irin wannan nau'i na ta'dili, siqatun faqihun fadilun. Kaga titles ɗin suna da yawa ko? To ya nuna cewa mutum yana da a'ala abin ga martabatin min maratibi ta'dil. An gane wannan? Ya kai kolin koli cikin malaman hadisin ma, field marshal ne. An gane wannan? Cikin professors na hadisi ya kai kolin koli na professors, ya tuƙi ya kai wala daina wala mallan naqiya ko? Ala ya ce sami'tu Ibn Abbas, na ji Abdullahi dan Abbas, wanda shi Abdullahi dan Abbas mun riga mun san shi, shine habarul umma ko, wanda dan uwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne, dan amin manzon Allah ne. Al-Abbas mahaifin shi da mahaifin Annabi Abdullahi babansu ɗaya. An gane? Sannan baban shi shine wan baban Annabi sallallahu alaihi wa, shine kanan baban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An gane wannan? Sa'an nan yana daga cikin malaman sahabbai, tare da yana da ƙananan shekaru. Ko da Annabi ya yi wa Fati, Abdullahi ɗan Abbas yana saurayi, amma kuma tare da haka yana daga cikin manyan manyan malaman sahabbai. Allah ya zuba mishi ilimi mai yawa. Annabi ya rungume shi ya ce, Allahumma allimhu alqur'ana, ya Allah ka sanar da shi alqur'ani. Wata ruwaya, Allahumma allimhu ta'wila. Don haka Abdullahi ɗan Abbas babban malami na ko cikin sahabbai. An fahimci wannan?
Abdullahi ɗan Abbas ya kula yana cewa inna kunna nahfazul hadisa, lalle mu da can mun kasance muna haddace hadisai, muna kiyaye hadisai. Idan jama'a sun ka kawo mana hadisi mun ka jiya, sai mu haddace, mu haɗa tare da namu hadisai, mu ci gaba da karantarwa. Yace wal hadisu yuhfazu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alhalin a wannan lokacin hadisi ana kiyaye shi, ana haddace shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bi ma'ana duk inda ka ji an ce ƙala Rasulullahi sai ka riƙa, saboda ba a ƙarya wannan lokacin. Za ga da an miƙe ma kana ganin sahabi ne. Kana jin masallaci an gama sallah ka ji wani ya miƙe ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko da kaka duba sai ka ga Abdullahi da Umar ne. Gobe ka yi tafiya ka tai wani gari ka ji an ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko da haka diba ka ga Mu'azu bin Jabal ne. Jibi ka ɗaga kai wani gari, ka shiga wani sunkurin ƙauye ka ji an ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko da ka duba ka ga Abu Hurairah ne. Don haka ya ce lokacin mun kasance muna kiyaye hadisi, muna haddacewa. Wala hadisi hufazu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alhali a wannan lokacin hadisai ana kiyaye su daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce amma yanzu da zamani ya lalace fa, maƙaryata suka shigo suna ƙirƙirar hadisan ƙarya, muna ɗauka hadisi? Ya ce sai muka rufe kunnuwanmu ba mu saurari. In an kawo hadisi nan inda aka faɗe shi nan muka bari ne, saboda ƙarya ta yi yawa. Ba za ka ɗauki hadisi ka ƙara ba da shi gaba ba sai ka tabbatar da ya inganta. An gane? Shi ne abin da wannan hadisin ke karantarwa. Ba ka ƙara ba da hadisi gaba sai ka san ya inganta. In baka da tabbaci inganci ne, to kada ka je ka ba da labari, kada ka faɗe shi ka ce ka san hadisin. An fahimta? Don sahabbai ga yadda suke yi nan, suna kiyaye hadisi sadda hadisi ana kiyaye shi lokacin da ba a wa Annabi ƙarya. Ya ce fa amma iza rakibtumus sa'aba wazzalula, ya ce fa haihat. Ya ce fa amma, ya ce amma dai izana yana nuhin hina, hina rakibtumus sa'aba, lokacin da kuka hau raƙuma wadda ba horarriya ba, wazzalula da horarriyar raƙuma. Karin magana ne ya yi. Sai masu rawaita hadisai sai kira su da raƙuma. Cikinsu akwai horarri waɗanda sun san darajar Annabi, ba su wa Annabi ƙarya, su a horarren raƙuma. Akwai kuma raƙumar da ba horarra ba, mai cizo, tana shuri. An gane? To su ne maruwaita waɗanda ba su damu da su yi ma Annabi ƙarya ba, ko kuma hadisin ma bai damu da ya tsaya ya haddace shi da kyau ba, da an faɗi kwasuwa kawai zai yi, wajen faɗi ya ƙara wani abu ko ya cire wani abu, ma'ana ta hurhura. To shi na ya ce fa amma hina rakibtu musta'aba, lokacin da kuka hau kowace irin raƙuma wadda ba horarra ba, wazzalula da horara ɗin, kun ka ya muce ku ɗauko hadisin ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba. Ya ce to fa haihatin, wannan lokacin sai muka ce can can da hadisanku. Haihat yana nufin ai can da abu, ai nesa. An gane? Ai nesa da abu. Don haka ku can da hadisanku, ba za mu karɓe su ba har abada. An fahimci wannan? Lokacin da kuka hau ko kuka hau as-sa'ab, wato raƙuma wadda ba a hora ba, wazzalula da wadda an ka hora. An gane? Innaha baqaratun, kaga ya ce raƙuma ce, ya ce shanuwa ce wadda ba horariya ba. To horariya wadda an ka koya ma wani aiki. To cikin raƙuma akwai wadda an koya mata hawa, ta yarda da ɗan adam ya aza mata kaya ya hau, ila ma tana iya ban ruwa ko tana iya wani aiki. Akwai wadda raƙuma ta mahaukaciya, bata iya komi ba, da ka shigo da ita jama'a ta kucce ta ta banke wancan ta take wannan. Sannan kai kanka in ta hanga nan ta hanga nan ta ga babu kowa, turjewa za ta yi. Ko kana can kana ɗumi Jin kawai za ka yi tare ƙauyenka. To lokacin da kuka hau ire-iren waɗannan raƙumman da waɗanda an ka horarsuwa, ba ku tsayawa ku taci. To fa haihatan, can da ruwayoyinku, ba za mu karɓe su ba har abada. An gane? Suna ne na fi'ili, yana nuhin ai can da abu har abada ba a so ne. Shi yasa ko Bahaushe na amfani da ita ko? Ya ce haihatan haihatan, ni kam har abada. Wato ai can da abu har abada ga ayo da shi kusa garan don ban so ne. An gane hadisin? Malam ci gaba da cewa haddasana Ahmad ibn Abdata, sana Hammad ibn Zaidin, an Mujalid bin Sa'id, an Sha'abi, an Qarza bin Ka'ab, qal: ba'athna Umar ibn al-Khattab ila al-Kufa wa shayya'ana, famasha ma'ana ila mawdi'in yuqalu lahu Sirar. Faqala: atadruna lima mashitu ma'akum? Qala: qulna: لحق صحبة رسول الله صلى الله عليه وسلم ولحق الأنصار. قال: لكني مشيت معكم لحديث أردت أن أحدثكم به، فأردت أن تحفظوه لممشاي معكم. إنما تقدمون، إنما، ku karanta muna. إنكم تقدمون، إنكم تقدمون على قوم للقرآن في صدورهم حزيز كحزيز المرجل، فإذا رأوكم مدوا إليكم أعناقهم وقالوا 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 أصحاب ko أصحاب؟ Eh? Da fataha ko da dumma? Eh? وقالوا أصحاب محمد. To fa aqillu riwayata an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, summa ana sharikukum. Mala ya ce haddasana Ahmad ibn Abdata, babban malamin mu Ahmad bin Abdata bin Musa ad-Dabbi, Abu Abdullahi al-Basri, ya ba mu hadisi wanda siƙa ne, duk da yake an jihe shi da nasibanci, an ce yana ƙin Ahlul Baiti, yana son sahabbai, an soke shi da wannan. An gane? Hafiz ya faɗi haka a cikin Taqribu Tahzib. Nasibawa su ne waɗanda ka cewa ba mu son Ahlul Baiti, sahabbai ɗaya muka so. Kuma duk sahabin da ya jingina kai ne ga Ahlul Baiti ba mu da buƙata ta yi. Su kuma Rafida suna ka cewa Ahlul Baiti ɗaya muka so, ba mu son sahabbai. Duk sahabin da bai jingina kai ne ga jikin Ahlul Baiti ba, ba mu so ne. Su kuma Ahlus Sunna suna ka cewa muna son sahabbai, muna son Ahlul Baiti. Namu na ga baki ɗaya. An gane wannan? Don haka duk wanda yake ɗan sunna to yana son sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallama jumlatan. Kuma dole ya tabbatar da cewa dukkaninsu adalai ne, ba su wa Annabi ƙarya. Cewa wani adali ne ba na nufin wani ma'asumi ba ne. Ma'asumi shine wanda bai taɓa kuskure. Wanda a zamanin Annabi sahabbai suka yi kuskure, Annabi ma ya musu gyara ko? Don haka don ka kamin kuskure kaza na sahabi, sai in ce ai ba ma'asumi ba ne. To yanzu da wannan zaka cewa adali ne? In ce Allah ya ga yana aikata wanga zunubin tun bai aikata shi ba, ya san zai aikata shi, amma ya ce radiyallahu anhum cikin Qur'ani. Wannan jarh wa ta'dil duka sai da Allah ya addition da subtraction da multiplication ya hidda ansa ya ce radiyallahu anhum. Kai kuma ka ce objection ya Allah, baka iya jarh wa ta'dil ba, na fi ka iyawa. Ai Bai kamata ba, saboda shi ne ya kaza, shi ne kaza. Shi dai Allah ya ce duk abin da suka aikata radiyallahu anhu. Sannan musuluncin ka bai daidai da nasu. Nassin Qur'ani ya tabbatar da haka. Waɗanda suka yi ma imani da farko da waɗanda suka yi imani ba'adal fatihi ma an Allah ya ce ba guda ba ne. Waɗanda suka fara imani da waɗanda sai ƙarshe ƙarshen musulunci sun kai imani ma Allah ya bambanta su cikin Qur'ani, ya ce ba guda ba ne, ba su zama ɗai. To balle kai da ka zo shekara 1400 bayan wucewarsu. Ka zo kana lissafi kana cewa wani wani kaza ne, wani wani kaza ne daga cikinsu. Fara gamawa da kanka. An gane? Da haka Ƙur'ani ya ba su lambar yabo. Allah bai ba su wannan lambar ba duk sai da ya gama sanin tun bai halicci sama da ƙasa ba ya san abin da za su aikata. Da haka duk ya san komai nasu, ya san cikinsu, ya san wajensu. Balle kai da shi a alimul gaibi wa shahada. Kai wani mai malamin tarihi ne da ya ɗauko ya baka tarihi. Akan wannan tarihin da wani ya baka sai ka rushe hadisin da a cikin Bukhari da Muslim ko? Kai ka fi yadda da tarihi wanda ko isnadi bai da. Walau lal isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Ko isnadi babu. Haka nan magana take kara zubi. Wanda Turawa sun fi son haka nan domin cikin malaman tarihin akwai Turawa. Ba su da isnadin da za su iya kawowa. Isnadi ya ga su ya hana musu shiga cikin musulunci su yi ɓannar da suke son yi. Don haka sun koma yanzu suna supporting ɗin rashin isnadi. Suna faɗin dole sai an cire isnadi, isnadi bai da amfani, isnadi kaza ne. So duka Allah Maɗaukakin sarki ya gama ganin komi nasu ya yadda da su. Da haka ni da kai da shi da su a suwa da za mu ce ba za mu yadda da su ba. An gane wannan? Sana Hammadu ibn Zaidin, shi kuma ce Hammadu dan Zaid ya ba mu hadisi. Hammadu bin Zaid bin Dirhamin al-Azdi summa al-Basri, wanda shi ma hafiz ne. An gane wannan? Malamai da dama sun yabo a game da shi. Akwai waɗanda ke ganin babu malamin hadisi tamkashi, wasu su ce kaza, wasu su ce kaza. To a takaicen takaitawa dai Alhafiz yana cewa siƙatun sabtun. An gane wannan? Siƙa ne kuma tabbatacce, babban malamin hadisi ne, mai general ne na hadisi. An Mujalid ibn Sa'id, shi kuma ya karɓo daga Mujalid ɗan Sa'id. An Sha'abi, shi kuma ya karɓo daga Amir Sha'abi. An Qaraza tabni Ka'abin, shi kuma ya karɓo daga Qaraza ɗan Ka'ab ɗan Sa'alaba. An gane? Al-Ansari, wanda sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, yana cikin al-Ansar mutanen Madina, yana cikin Khazraj. An fahimci wannan? Wanda yana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda sun zauna da Annabi zama mai tsawo, ya halarci yaƙin Uhud, ya halarci menene da sauransu, da yaƙe-yaƙe da dama tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan Umar ya zaɓe su su 10 ya tura su ƙasar abin nan Kufa domin wani assignment na addinin musulunci. Sannan daga ƙarshe kuma ya koma cikin sojojin Ali, ya yi yaƙi tare da Ali. Duk inda Ali ya shiga ƙafa ta ƙafa Ali. Ali ya ba shi rundunar soja da dama ya shugabanci yaƙi. Duk yaƙe-yaƙen da Ali yana daga cikin sojojin Ali. An gane? Ana kira ne Qaraza bin Ka'ab. Ala ya ce, ba asana Umar ibn al-Khattab ila al-Kufa. Umar dan Khattab ya aike mu zuwa Kufa. Da ya aike mu, mu 10 ne, mun kama hanya, washe ya ana sai ya rakka mu. Washe ya ana sai ya rakka mu. Fama sha ma'ana, yayi tafiya tare da mu ila mawdi'in, har zuwa wani bagire yuqalu lahu Sirar. Bagiren da ake kira Sirar. Kamar ya ce ya aike mu zuwa Kano, sai ya raka mu har wani bagire wanda ake kira Amanawa. An gane? To bayan garin Madina ne, Bagiran da ake kira Sirar, wasu malamai su ce mil kaza ne, wasu su ce mil kaza ne, an ce mil 3 ne wajen garin Madina, wasu ce menene da sauransu. To bagire dai ne wanda ake kira Sirar. Ƙala ya ce, a tadaruna, shin ko kun san lima mashitu ma'akum, don me ni wannan tafiyar tare da ku, na rake ku har bayan gari? Ƙala, wannan sahabi ya ce, ƙulna, sai muka ce, ka rake mu ne, mashaita ma'ana kenan ko? Li haƙƙi suhbati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda haƙƙi na sahabantaka Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa li haqqi ansar, da kuma haƙƙin kasancewa mu ansar. Ƙala, sai Umar ya ce, lakin ni, ya ce, a'a, ba haka ba ne, sai dai ni mashitu ma'akum, na yi wannan tafiyar ne tare da ku, li hadisin, don wani hadisi, aradtu an uhaddisakum bihi, wanda nake nufin in karantar da ku shi. Na yi tafiya da ku ne don wani hadisi da nake nufin in baku. Sannan fa'arattu, kuma nake nufin an tahfazuhu, na ku haddace hadisin. Da kun tuna da na rake ku bayan gari, zai sa ku tuna da hadisin. Wani event, wani abu da ya faru yana sa ka tuna wani abu ko? Da kun tuna daga Amirul Mu'minin nan ya rako ku har bayan gari, ƙasa kuna tafi, to zai sa ku tuna da wannan hadisin. Shi na ce fa'arattu an tahfazuhu, ya zama ina nufin ku haddace wannan hadisin, lima mashaya ma'akum, saboda tafiyan nan da ni tare da ku. Yace to innakum, lalle ku, taqdumuna ala qaumin, za ku sauka ne zuwa ga wasu mutane. Inda na ake ku can Kufa, to za ku sauka ne zuwa ga wasu mutane waɗannan mutanen makarantan Ƙur'ani ne, kullum cikin karatun Ƙur'ani suke. Idan akwai makarantun Ƙur'ani cikin masallacin nan, kowa ya ɗan ja gefe ya ɗauka Ƙur'ani ne yana karatu sannu sannu ciki ciki haka. In ka haɗa gumza suya za ta yi maka, za ka ji kamar kukan ƙudan zuma wai haka ko kana ɗan jin sautin karatu. Ya ce to innakum taqaddumuna ala qaumin, ku za ku sauka ne ga wasu mutane. Ya ce lil qur'ani, ga Qur'ani, fi sudurihim, a cikin zukatansu, hazizun ka hazizil mirjali, akwai sauti irin na tafasar tukunya. Za ku sauka ga wasu mutane waɗanda sai ka kana ai tsallake alaƙa lil qur'ani ɗin nan, sai ka ce innakum taqaddumuna ala qaumin, za ku sauka ne ga wasu mutane waɗanda fi sudurihim, cikin kirazan waɗannan mutanen, hazizun, akwai sauti, ka hazizi, kamar sautin tafasar almirjali, tukunya. Wannan sautin nami ne yana fitowa ne lil qur'ani, ga Qur'ani, saboda karatun Qur'ani da suke yi, kamar tukunya na tafasa. Sannan wannan ibara ta ce cewa in suna karatu kuka suke yi, suna karatu suna shashsheka suna kuka. An gane? Wannan kukan da suke yi za ka ji sauti yana fita kamar mi, kamar tukunya na tafasa. Muna da hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yin yana tsaye yana sallah, za ka ji wani sauti na fita ga ƙirji ne ka hazizil mirjali ko? Yana ma ko a cikin Bulugul Maram, kamar sautin tafasar tukunya za ka ji shi ga ƙirjin shi. Tunan ana amfani da irin wannan jimlar domin a nuna mutane ne masu yawan karatun Ƙur'ani kuma masu kuka in suna karatun Ƙur'ani. Fa'iza ra'aukum, in sun ka gan ku waɗannan mutanen, to maddu ilaikum a anaqahum, za su miƙo ƙuyoyinsu zuwa gare ku. Bi ma'ana za su mai da hankalinsu zuwa gare ku ko? Wa ƙalu, su riƙa cewa ashabu Muhammadin, waɗanga sahabban Annabi Muhammad ne. An gane? Su riƙa cewa waɗannan sahabban Annabi Muhammad ne. Kaga sahabi to a wannan lokacin duk inda ya shiga an san babban mutum ne. An gane? Ba za ka ga yaro ɗan shekara 20 ya ɗauki sahabbai yana la'anta su, yana wulaƙanta su, kamar kana wasa da wani abin da bai da wata daraja, kamar wasu ƙananan mutane ko wasu ƙasƙantaccen mutane. So kaga Umar ya tabbatar da sun isa Kowa zai miƙo wuya ne a mai da hankali zuwa gare su, ana faɗin ashabu Muhammadin, waɗannan sahabban Annabi Muhammad ne. Ka girmama Annabi cikin girmama sahabbai ne. In ka girmama su, ka girmama Annabi. In ka wulaƙanta su, annabin ka wulaƙanta. Ya ce to fa a ƙillin riwayata, abinda nake so in faɗa muku shine hadisin da nake son ga kumanci da shi. Fa a ƙillin riwayata, ku karantar da ruwaya, ku karantar da ruwaya, ku yi ƙalilan an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sun sa'an nan ku sani ana sharikukum, ni ina tare da ku cikin wannan tafiyar taku. Menene yake son ga su manta? A kallon riwaya na yake so su karantar da ruwaya, kada su yawaita kawo hadisai, su bari mutanen su da haddace ƙur'ani, ƙur'ani ya zauna musu cikin kai, saboda kada Yahuda su yi tsinke su zo ƙur'anin bai tsaya ma mutane cikin kai ba, su hurhura ƙur'ani, kaga tushen musuluncin gabaki ɗaya lalata shi, yadda aka yi ma Kirista ko? An gane? Ya ce to sun ma'ana sharikukum, sannan ni ina tarayya da ku cikin wannan tafiyar taku. Wannan ya daidai da hadisin Imamu Ahmad, Bukhari, Muslim, Abu Dawuda, Nasa'i, Abu Dawuda da Ibn Majah ko? Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa inna bil Madinati larijalan ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa kanu ma'akum habasahumul mardu ko? Wata ruwaya kuma habasahumul uzru. To kamar haka ne, yana tare da su duk cikin tafiyar da suke, duk abin da suka yana tare da su. An gane? Abin da yasa bai bi su ya kai har inda suka kai ba, saboda kawai kula da al'umma. Sai mu yi daga hadisin ƙarshe ko? Mala ya ce haddasana Muhammad ibn Bashar, sana Abdurrahman, sana Hammad ibn Zaid, an Yahya ibn Sa'id, an Sa'ib bin Yazid, qala sahibtu Sa'ad ibn Malik. Sa'ib dan Yazid ya ce na sahabanci Sa'ad dan Malik, shine Sa'ad ibn Abi Waqqas, wanda za mu yi bayani akan shi nan gaba. Yace minal Madinati ila Makkata, tun daga garin Madina har zuwa Makka, tafiya mai tsawo ko? Da Madina zuwa Makka kamar ka ce da Kano zuwa Sokoto. Yace fa ma samituhu, ban taba ji ne ba tun farawar tafiyar har muka ƙara tafiyar, yuhaddisu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, yana ba da hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ba da labari daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi hadisin wahidin, da ko da hadisi ɗaya ne. Har aka gama tafiyar nan bai ji ya karanta ko da hadisi ɗaya ba. An fahimci wannan? Wanda wannan ma kaɗan ne. Domin ko Sa'ib bin Yazid a wani wurin yana cewa sahibtu Talha ibn Ubaidillahi, na sahabanci Talha ɗan Ubaidillah, wa Sa'adan, da shi na Sa'adu ɗan Abi Waqqas, wal Miqdam bin al-Aswad, da Miqdam ɗan Aswad, wa Abdurrahman ibn Aufin, da Abdurrahman ɗan Aufin. Yace fa ma sami'tu ahadan minhum yuhaddisu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ban ji ɗaya daga cikin su ya kawo hadisi ɗaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, illa anni sami'tu Talhata radiyallahu anhu yuhaddisu an yawmi Uhudin, face kawai na ji Talha ya ba da wani hadisi kwara guda game da yinin Uhud. Ya ce amma na zauna da su tsawon lokaci ban ji guda daga cikinsu ya karantar da hadisi daga Annabi ba. Da kun ga suna karantar da hadisi saboda kada su yi ƙarya, su mance su yi ƙarya ko? Suna karantar da hadisi saboda a wannan lokacin Ƙur'ani ake son a fara taskacewa tukun. Hadisi sai abin da wajibi na karantar da mutane shi suke karantarwa. In ba abin da wajibi ba, ba su cika karantarwa ba. An gane wannan? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.